A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana musulmi, mu tuna fi cewa addinin nan shekarar shi 1000 a Najeriya, a arewacin Najeriya, ko kuma kusan 1000. Me muka gina a cikinsa? Menene abu guda na farko a addini? Ba Allah hakinsa na shugabanci. Tauhidi shine shugabanci, ba wani abu ne ba tauhidi, ba abin da kuke fiɗi ba shine tauhidi. Tauhidi, wane ne shugabanka? Akwai shugaba banda Allah? To sai ce to shi ba zai zo duniya bai shugabanci, amma zai aiko da manzanni da annabawa da kuma duk wani wanda yake zai ya cancanta akan koyi da annabawa, Allah zai ba shi shugabanci, amma ba tilas ba, sai mutane sun yi da sun ba shi shugabanci. Wace ƙungiya ce ko mazhaba a Najeriya, a arewa, ta tsaye da shugaba akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Idan ba ku fahimta ba, wane ne, wace ƙungiya ko mazhaba ta tsaye da shugabanci akan wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada mana, ya koya mana, kuma ya gwada cewa ba wani wanda isa canza wannan abin? Umar ba kowa ne ba. Shine wa zai yi sallah bayan ya bar duniya? Abubakar Siddiq. Sannan kuma sahabbai da aka zo manzon Allah ya bar duniya suna neman shugaba, suka ce to wa muke da shi? Ya za a yi a ce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada mana shine shugabanmu a sallah, mu ce bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi nan kuma ba da mana shugabanci a sallah ba? Shin waye da kuma shugabanmu a bayan masallaci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka zaɓi sayyidina Abubakar shugabansu. Ina amfanin Izala? Ina amfanin duk wata ƙungiya da masaba ta addinin Musulunci a Najeriya, a arewacin Najeriya? Me suke mana? To kowa da kowa wallahi ya tashi ya nemi ilimi. Mutuwa gaskiya ce. Abokina ya mutu shekarar 63 tare da shi. Hankali na tashe yake, ba na jin daɗi. To yan uwana musulmi, kada ku yarda a ruɗe ku. Ba wani musulmi wanda yake takama da musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da na sahabban nan wanda aka ce 'yan aljanna ne. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana shekara 34 ɗin nan bayan hijira su ne abin koyi, ba abin da ya tsaya tsakanin Sayyidina Ali da sauransu, ko kuma duk wani abu wanda ya zo. Allah ya gwada mana cewa ba shakka duk wanda bai tsaya da sallah ba, ba arziki, ba kwanciya hankali, sai tsiya. Me ya faru shekaru 2 na Umar ibn Abdul Aziz? A gaya mana wanda ya zo yana son zakka, amma kunan kullum a taimaka, a taimaka mawa. Wallahi ku nemi taimako daga wajen Allah subhanahu wataala. Ku zo mu tsaye da sallah akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta. Kurini ilimi na kenan, banda sauran ilimi. A gaya mana ilimin da ya fi wannan. Wallahi sallah ta fi ilimin tauhidi, tunda tauhidi in baka yi aiki ba aikin banza ne. To mu bar faɗa tsakanin junanmu. Izala ba abin da ta yi. Lokacin da na fito ina neman shugaban ƙasa a nan garin Kaduna, na gode ma 'yan ɗariƙa. Ban san su ba, ban taɓa magana tare da su ba, ina da kurin da girmama su ne, amma sun turo babban almajirinsu na Kaduna da motar shi ya zo gidana bayan magariba, ya sallama, na fito, muka gaisa da mutunci, muka zauna waje muka ci abinci. Sai ya ce mana an aiko shi. Na ce wa ya aiko ka? Ya ce shehi daga Bauchi. Ya ce ya ga me ake kira wannan abin, poster ɗina. Ya ce mani ya yi farin ciki in dai INEC ta sa sunana. Suka ce ba sai na fitar ba, na je na yi campaign. Suka ce in zauna gida. To wanda kuke cewa kenan ba su san addini ba, 'yan ɗariƙa, amma sun fahimci la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma tabbata da na shugabanci da yanzu ba wani wanda ba zai shiga aljanna ba, tunda ina da ilimin yadda ake sallah. To yan uwana musulmi, mu gyaru.
A bar burga. Assalamu alaikum.